Alkhairi. Kuncin rayuwa da ake fama da shi, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Kamar yadda 'yan kasuwa suke ba mu labari, farashi yana yin tashin gwauron zabi. To magana ɗaya ce, shugabanni suna da hannu cikin wannan, mu ma kuma muna da hannu cikin sa. Za ni ce ta tadda mu je mu, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Talakan da yake da damar da zai taimaki ɗan uwansa talaka, shi ma Allah Allah yake ya samu damar da zai cutar da shi. Kuma yanzu duk wannan sharar fagen da ake yi fa, abin da zai baka mamaki, wai taron azumi ne. Sukari ya yi tashin gwauron zabi, shinkafa ta yi tashin gwauron zabi, taliya ta yi tashin gwauron zabi, magin nan ne ma yake yi tsada ko ma ya yi, duk kuma wai dan azumi ne fa. Ɗayan biyu ne, ba wai kayan ne ƙila babu ba ko aka rasa ba, siya ake ana ɓoyewa, dan in lokacin ya zo an san dole buƙatar mutane za ta ƙaru, to sai a ƙara musu kuɗi sai a siyar musu. Kuma mai yin wannan in an yi magana ya ce shugabanni azzalumai, shi kuma ba mu san wani suna za mu gaya masa ba.
Ba da lada.
Mai yin wannan kuma an ce Allah ya sa mu ga annabi ya ce amin a matakin farko. To gaskiya ba ma yi wa kanmu adalci. Ya ishe mu abun kunya, ko ba komai abun kunya a ce wai kiristoci lokacin ibadojinsu kaya suna sauƙi, amma mu kuma lokacin namu ibadojin kuma mu muke siyarwa, amma kuma kayan suna mai tsada, kuma mu muke tsadada su. To gaskiya dai ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu kiyamar laili da nasiha. Wani lokaci wasu hujjarsu shine ai kaya sun yi tsada a kasuwa, da haka shi ma idan zai siyo sai ya ƙara kuɗi yanzu. Eh, ai kasuwanci haka yake. Musulunci bai ce ba ka siyo wannan abin ₦10 ka zo ka siyar ₦5, ba a ce haka ba. Ka siyo 10, to sai ka tsora ribar da take ta hankali irin ta ₦10, irin ta kayan da aka siya ₦10. Amma tunanin yanzu in ka siyar da na 10, in ka je sai ka siyo 20, wannan wani abu ne daban. In ka siyo na 20 sai ka sa masa shi ma riba irin ta me? Ta 20. Amma baka siyar da na 10 ba, baka siyo na 20 ba, kuma ka ɗauki riban na 20 ka ɗora wa na 10. To daga jikin mutane zaka fitar da jarinka? Ai ba zai yiwu ba, ai ba adalci ba ne. Ko da a ce wannan abin da kake yi ba haramun ba ne ƙarara da nassi, amma kana yi wa kanka ba ƙaramar asara ba. Manzo Allah yayi addu'a ga ɗan kasuwa mai sauƙaƙawa, kuma yayi addu'a mummuna na duk wanda ya samu dama akan al'ummarsa kowace iri ce sai ya matsa musu, ya ce Allah shi ma ka matsa masa. Haka ya ce, Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah duk wanda ya samu wata dama akan al'ummata sai ya amfani da damar ne ya matsa musu, to Allah ka matsa masa. Dama ce ta mulki, dama ce ta kuɗi, dama ce ta kasuwanci, dama ce ta wani ofishi, ka samu dama akan al'umma sai ka takura ta, to manzo Allah ya ce kai ma Allah ya takura ma. To shi kuma Allah hanyoyin da zai biya takura ma suna da yawa. Zaka iya tara kuɗin da yawa sai ya jefe ka da ciwon kansa, kana ji kana gani ciwon ba zai kuɗin haka zaka rinka ga suna fita kamar wutar daji suna ci, kuma babu lafiya. Sai Allah ya baka kuɗin sai ya jefe ka da wata musiba, ka gama camamar ka tara kuɗin ka zalunci mutane, sai kwastan su ma su tare kayanka. Kuma sai ka zo kana ta ai maka addu'a kwastan su sakan ma. Kai lokacin da ka riƙe mutane, wa yake ka sake su? An yi ka sake su, ka sake su. Kai ma ta yaya kwastan za su sake ka? Ba za su sake ka ba. Ko kuma ka gama tara kuɗin sai a ɗauke ƙanin babanka a ce sai ka kai miliyan 100. Amma baka taɓa Allah ba sai baka ka zauna lafiya. Ya baka riba kaɗan mai albarka ya ɗauke maka matsala. To me ake nema da kuɗin sama da wannan? Zaman lafiya. Ko nawa kake da su in baka da zaman lafiya, me amfanin su? Amma ko me ka rasa a duniya in zaka zauna lafiya, rayuwa kenan. To amma da yawan mu ba ma ganewa, hankalin mu duk ya tafi tsoron talauci kamar me. Masu hikima suka ce da muna tsoron Allah 1/10 yadda muke tsoron talauci, wallahi da duk waliyai ne mu. Da ɓarawon gwamnati, da mugun ɗan kasuwa, da macucin mai sana'a hannu, da kowa, duk burin dai a tara kuɗi, kowa me yake tsoro? Talauci. Talauci. Kuma duk abin da za ka yi, duk almundahanar da za ka yi, in Allah ya rubuta ka cikin talaka, wallahi talaka za ka mutu.
Ka mutu talaka da imani da mutunci ya fi ka mutu ka bar fan taɓa sama na kuɗi babu imani, kabari za ka je ka shiga. Ƙaddara ka tara kuɗin da suka cika duniya, in za a sa ka a kabari sisi ba za a sa ka da shi ba. Ko maguzawa ba sa sa mutum da kuɗi, ballantana musulmi. Tsurarka haka za a je a saka ka. Ba abin da zai gyara maka wannan makwancin naka sai kyawawan ayyukanka, sai bin abin da Allah ya ce gwargwadon iko, da bin abin da Annabi ya ce, da tausayawa bayan Allah. Shine zai baka damar ka je ka zauna a wannan ramin ka huta, ka zauna lafiya. Da haka da Allah mu yi wa kanmu da kanmu gata, mu yi wa kanmu da kanmu kiyamul laili. Wanda dai ya kyautata kansa yawa, wanda yake kyautatawa ma dai kansa yawa. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Duk yadda zaka zalunci mutane ka cuce su, in Allah bai kwanan su ya kare ba, ba zaka kashe su ba. Zaka gama zaluncin ka, ka ɗau zunubanka, su kuma su rayu yadda Allah ya kaddara musu rayuwa. Kuma kai din duk abin da zaka yi na zaluncin baka isa ka yi wa kanka abin da Allah bai maka ba. Tun kan Allah ya halicce ka ya gama rubuta adadin abin da zaka samu a duniya, kuma ya baka hanya biyu, ga hanya ta halal, ga hanya ta haram, ya rage wacce zaka bi. Da wanda ya biyo ƙofar ruwa ya zo asibitin ƙashi, da wanda ya biyo ta Goron Dutse ya zo asibitin ƙashi, duk ina suka zo? Asibitin ƙashi. Da wanda ya biyo hanya daidai da wanda ya yi one way, duk dai sun zo asibitin ƙashi. Amma sai dai wancan bai zo da lafiya ba, wancan kuma ya zo ƙalau. Kila wancan da ya yi ratse a wannan ratsen ya gamu da 'yan Karota, sun karɓa abin da za su karɓa. Kila ya gamu da wani ɗan sanda ya kai mai duka da kulki, da ƙyar ya waske ya sha. Kaga dai an ji da wahala. Amma to idan da za mu gane arziki zulamarsa ba ita take ba da shi ba, yaki halal yaki haram ɗinsa ba ita take ba da shi ba. Duk wani ɗan adam da ka sani a duniya, wallahi an riga an rubuta me zai samu tun ba a haife shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu alayhi malak fayanfukhu fihi ruh wa ya'muruhu bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Sai manzo Allah ya rantse ya ce fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ya ce duk ɗaya kowa daga cikin ku sai da aka tara halittarsa a mahaifiyar mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon jini, gudan jini, ya canja ya koma tsoka, ya canja ya koma ƙashi. Sannan Allah ya gama halittarsa, sannan ya turo mala'ika. Ba a haife shi ba sai da aka rubuta masa abu huɗu. Na farko ma shine arzikin da zaka samu. Sai da mala'ika ya rubuta ma kai ne wani dan wani jikan wani, Allah ya rubuta ma zaka samu kaza. Kuma wallahi baka isa ka rage sisi ba, baka isa ka ƙara sisi ba. A abin da aka rubuta ma ɗin nan cif shi zaka samu. Kuma kai ne wani dan wani zaka yi aiki kaza, kai ne dan wani jikan wani, in ka gama rayuwarka ga inda zaka tafi, wuta ko aljanna. Kuma ga ranar da zaka bar duniya, ga ranar da zaka shigo, kowa an rubuta masa wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani mala'ika Jibril ya gaya mun ba wata rai da za ta mutu sai ta ci duk arzikin da aka ɗiban mata, kuma sai ta cika kwanakin da aka ɗiban mata. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata a wajen nema, ku bi ƙa'idojin da Allah ya shimfiɗa muku na neman halal. Ku sani haram ba da babakere da cuwa-cuwa ba sa sa ka samu abin da ba rabanka ba. Duk abin da kaga yau kayi cuwa-cuwa ka samu, dama rabanka ne, da kayi haƙuri ka biyo ta halal zaka samu, zaka samu. To amma gaggawa ce da dole sai an samu. In an yi haƙuri sannu ba ta hana zuwa. An gane ko? Inji Bahaushe ya ce sai dai a daɗe ba a je ba, to amma dai a je lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.